Komai nashi ne kenan. To faɗin wannan ya nuna takaituwarsa da mulkin shi kadai, wani baya tarayya da shi. Amma da an ce ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, ma'ana abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa nasa ne. Wannan baya nuna shi kadai, kila nasa ne sun yi kamfani shi da wani, nasa ne wani ya taya shi mallaka. Amma tun da aka gabatar da lahu a farkon zance ya nuna shi kadai yake da shi. Ina fata kun fahimta. Shine ma'anar lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Man zallazi yashfa'u, wane ne wanda ya isa ya ceto indahu a wurinsa illa bi iznihi, ai sai da izininsa. Ma'ana babu wanda ya isa ya ceto a ranar tashin kiyama sai da izinin Ubangiji. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kuma in an ba shi izinin yin ceto ba zai ceto kowa ba sai wanda wato ainihin Allah ya yarda da shi ya ce a ceto shi. Da haka za a yi ceto ranar tashin kiyama, annabawa za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. Annabawa sanannu ne, sannan salihan bayi kuma waɗannan a ɓoye suke, ba kowa ne ya san su ba. Sai kawai ana yi wa mutum hukunci ne a duniya da maganganunsa da ayyukansa. Dukkan mutum duk salaharsa a gidan duniya ba za ka ba shi tabbas ba, dan kai baka san wani ɓangare na ilimin gaibu ba. Duk mutumin da ba wahayi ba ne ya tabbatar masa da aljanna, kuskure ne kai ka tabbatar masa da ita. Duk salaharsa, duk ingancin aikinsa. Amma waɗanda wahayi ya tabbatar wa, magana ta riga ta kare. Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali an riga an tabbatar musu. Mutum 10 na farko ɗin nan al-mubashshira bil janna, manzon Allah ya riga ya zana su gaba ɗaya ce yan aljanna ne. Wannan wahayi ya riga ya tabbatar, sai ka faɗa kanka tsaye. Ma'abuta yaƙin Badar su ma yan aljanna ne, mutum 310 yan aljanna ne. La'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ahlu bai'atir Ridwan mutum 1400 yan aljanna ne. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Amma waɗanda suka biyo bayan su irin wanda wahayi bai tabbatar ba, sai dai ka ce ina kyautatawa wani zato, duk salaharsa wani kan muna kyautata masa zato, amma ba za ka ce tabbas wani dan aljanna ba ne, ko cikin tabi'ai ko cikin tabi'ut tabi'ina. Balantana kuma irin mutanen mu ne yanzu na ƙarshen zamani wanda muke raye da su yanzu, muna ji muna gani, suna ganin mu muna ganin su. Ha kawai a nuna wani a ce dan aljanna ne ko ma zai raba mu kullan ga waɗansu. Wallahi tallahi wannan ganganci ne, ganganci ne wannan. Ya kamata mutum ya tuba ya ji tsoron Allah. Kar mabiya su ruɗi mutum su je su rufta shi ranar tashin kiyama su barranta da juna. Iz tabarra allazi nattubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Amma ka kyautata mutum zato, wani ana kyautata masa zaton dan aljanna ne, kyautata zato kace ba tabbas ka bayar ba. Aisha Ummul mu'minin, yaro ne ƙarami ya rasu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tace Allah sarki, dan kankanin yaro bai kai walaga wa ballantana yayi laifi. Ta'irun min tuyuril janna, mai yiwa zai zama tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna, mai yiwa zai zama kaza. Sai manzon Allah ce dakata, waye sanar da ke? Waye ya sanar da ke? Tace daga mai taɓa yin laifi bai ce a'a, waye sanar da ke ta fuskar wahayi shine abin da ake magana. Sai da aka wata da haka duk wanda wahayi bai tabbatar masa ba, dan me kai zaka tabbatar masa da aljanna? To kaga salihan bayi kenan ga sunan gurin, kowa ana son ran ya zama salihin bayi, duk namiji so ake zama salihi, mace ma ta zama saliha. To ba san waye zai ceto wani ba sai dai in kiyamar ta tsaya. Amma lokacin da kace wani zai ceto, abu guda biyu ka tabbatar. Na farko ka tabbatar shi ya tsira, na biyu kuma ka tabbatar ma za a bar shi ceton, wanda kowanne ganganci ne. Cewa ya tsira yana buƙatar dalili, cewa zai ceton yana buƙatar dalili, kuma in zai ceta cewa kai zai ceta shi kuma yana buƙatar dalili. Tunda mun tabbatar annabi ya tsira, mun tabbatar annabi zai ceto, amma da kansa hadisi ya tabbata cikin Bukhari zai kamo waɗansu mutane na cewa usaihabi suna cikin mabiyana wanda suka zo bayana. Mala'ika zai dakatar da annabi ce waɗannan a mayar da su, domin bayan ka bar duniya sun riga sun yarda sun bar addini, sun kirkiro bid'o'i, da haka a mayar da su. Ma'ana gashi annabin zai ceta, gashi lalle annabin tsirarre ne, don in ba bai tsira ba wai zai tsira gaba ɗaya. To amma tare da haka kai ba ka da tabbas din cewa zai cece ka. Da haka ballantana ka zo ka nuna wani mutum yanzu ka ce zai cece ka, sai mu ce bashi shine bashi na farko, wani nassi kake da shi wanda ya ce zai ceto, wai ya tsira tukuna. Na biyu, wa ya ce zai ceto? Na uku, wa ya ce kai zai ceta idan ya zo kana cikin wanda zai ceta? Dan in mun sallama masa zai ceto, wa ya ce kai zai cece ka? Tunda dai ba kowa za a ceta ba sai wanda Allah ya yarda shi. Wala yashfa'una Illa liman irtada. Wato uzurin waɗansu waɗanda suke sakin bakin su faɗa abin da suka ga dama, uzurin da muke ba su shine jahiltan alqur'ani. Inda sun fahimci qur'ani da ba za su yi wannan gangancin ba. To amma galibin su sun ɓatawa kansu rayuwa wajen karanta waɗansu ababai daban ba alqur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba. To sai larura ta zo, makaranta qur'ani sun yawa, makaranta hadisin manzon Allah sun yawa, ba wata kasuwa da take ci yanzu sai ta qur'ani sai ta hadisi. Duk mutumin da zai kadawa wani abu kararrawa to ba zai karɓi ba a wurin dukkan musulmi mai hankali, mace ko namiji, sai in abin nan ya zama qur'ani ne hadisi, kuma hadisin sai an tambaye ka ya inganta ko bai inganta ba. Lokaci ya wuce yanzu da mutum zai zo, an riga an wuce wannan karatun da mutum zai zo kawai ya faɗi komai ya ga dama ya ce qala rasulullahi, jama'a su zura masa ido. Yanzu kowa tambaye sa ake, me hujjarka, me hujjar yin kaza, me hujjar yin kaza. Wannan maganar tana yi wa 'yan bid'a nauyi ko babu yadda suka iya. Dole sai sun faɗi hujja, in ba haka mabiyan su ba za su ƙyale su ba, matan su ba za su ƙyale su ba. Me hujja? Imam Shafi'i ya ce wayan man ta'allama sunnata qawiyat hujjatu, duk wanda ya koyi hadisin manzon Allah hujjarsa za ta yi ƙarfi, ba za a iya ture ta ba. To da wannan Ahlus sunna suka yi fice a wannan lokacin. Duk abin da za a yi barazana mutum yayi li'irabi, yayi kaza, yayi kaza, duk wannan ana yi ne dan larura. Amma ka gama li'irabin a tambaye ka meye hujja, ko ba haka ba? Wallahi sai ka gama li'irabi ya za su ce meye hujja, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. An ji li'irabi, wannan magana sai bawayi ce. Allah ganar da mu. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ubangiji ta'ala ya san ma bayna aydihim, abin da yake tare da su a yanzu a rayuwarsu ta duniya, wa ma khalfahum, da abin da zai biyo bayan su a rayuwarsu ta lahira. Wannan na nuna gamewar ilimin Allah game da kowane irin abu. Ubangiji baya jahiltar komai, ya san abin da yake tattare da kowa a nan, kuma ya san me zai biyo na sakamako akan kowa. Ma baina aydihim wa ma khalfahum, ga zamiri a nan gurin yana koma zuwa ga me? Sai waɗansu malamai suka ce zamirin ai yana koma ne zuwa ga ma fis samawati wa ma fil ardi. Domin ma fi samawati akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai ƴan adam, sannan kuma akwai sauran halittu. To amma an yi amfani da kalmar ma taghliban li janibi ghayril uqala, da aka zo zamiri kuma sai aka ce ya lau ma baina aydihim wa ma khalfahum taghliban li janibil uqala. Domin can ma fi samawati da mutum da wanda ba shi ba ya shiga ciki, duk da cewa lafazin ma yana nuna abu marasa hankali ne, amma a nan gurin an rinjayar da ababen da suke ba masu hankali ba don su suka fi masu hankali yawa a cikin halittu. Amma a nan gurin kuma an rinjayar da zamiri na masu hankali, zamirin uqala, ma baina aidihim wa ma khalfahum, saboda masu hankali kullum da su ake izina, sai aka rinjayar da dalilin su a nan ko zamirin su a nan gurin. Ina fatan kun fahimta. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wala yuhituna, yan adam ba sa iya sanin abu cikakken sani, domin al-ihatatu bi shay shine ilmuhu al-ilmu bihi ala wajhi tamam, sanin sa cikakken sani. Yan adam ko ba sa sanin wani abu cikakken sani illa bima. Wala yuhituna, ba sa sanin bi shay'in wani abu min ilmihi na ilimin Allah illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so su sani. To wannan wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, lafazin ilmihi wato malamai suna masa fassara biyu. Fassara ta farko mu ce la yuhituna bi shay'in min ilmihi, ay la yuhituna bi shay'in min ma'lumatihi. Bayan da za a yan adam su san abin da Allah ya sani, zai yi yan adam su sani irin abin da Allah yake saninsa, ba za su iya sanin wannan ba illa bi ma sha'a, sai abin da ya ga dama ya sanar da su. Sai ya zanto cikin abin da Allah ya sanar da mu na iliminsa da abin da ya bari a wajensa bai sanar da mu ba, wanne ne ya fi yawa? Wanda bai sanar da mu ba ya fi yawa. An gane ko? Wa yasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ilimi da aka baku gaba ɗaya da kuke takama da shi a duniya ba komai ba ne face ɗan kankani in an kwatanta da ilimin Allah ta'ala. Ina fata an fahimta. To sai ya zanto ma'lumatul lahi kenan, ma'ana al'amurra na gaibu babu yanda za a yi an adam su sani, koyayin al'amurra babu yanda za a yi an adam su sani, har na zahiri ba yanda za a yi an adam su sani sai abin da Allah ya ga dama ya sanar su. To kaku wanda ya sanar da su kaɗan ne in an kwatanta da wanda bai sanar da su. Ko kuma ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, babu yanda za a yi su san wani abu na ilimin Allah. Abinda ake nufi da ilimin Allah a nan gurin abin da ya shafi sunayensa, sifofinsa, ba yanda za a yi mu iya sanin sunayen Allah gaba ɗaya ko.
Ko mu san sifofinsa gaba ɗaya ba zai yiwu ba illa bima sha'a, sai dan abin da Allah ya ga dama ya sanar da mu na sunayensa din da kuma sifofinsa kawai suna muke iya sani, wanda yayi wahayin su cikin Alqur'ani ko yayi wahayin su ga hadisi cikin manzon ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan gurin abin da muka sani na asma'ullahi alhusna ba su kadai ba ne sunayen Allah, kaɗan ne wannan Allah ya sanar da mu wanda ya ga dama mu sani, amma banda wannan yana da sunaye da dama wanda shi kaɗai yake banta da sanin su a cikin ilimin gaibinsa. Amma kar mu ɗauka 99 wai su ne kaɗai ilimin sunayen Allah. Kar mu ɗauka abin da aka bayyana cikin Qur'ani da hadisi kaɗai da sufofin Allah. Akwai waɗansu sufofin, akwai waɗansu sunayen waɗanda ya keɓanta da sanin su sallallahu subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Mahallu shahid a nan gurin manzon Allah yana kiran Allah, yana tawassuli da dukkan sunayen Allah wanda ya saukar ko ya sanar da wani manzo cikin manzanninsa, ko kuma irin waɗanda Allah yake banta da sanin su cikin ilimin gaibinsa. Kaga sai ce aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Ina fatan ma'ana ta fito fili. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Kursiyin Allah ta yalwaci sama da ƙasa. Ma'ana kursiyu girmanta yafi girman sammai bakwai, yafi girman ƙasai guda bakwai. Shine wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Girman kursiyun yafi girman sammai ɗaiɗai har guda bakwai da ƙasa ɗaiɗai har guda bakwai, kursiyu kaɗai ya fi su girma. To waɗansu malamai suna cewa kursiyu shine al'arsh, al'arsh kuma shine kursiyu. To amma wannan fassara ce wadda aka gina ba bisa ga fassarar sahabban manzon Allah ba. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cewa kursiyu daban sannan kuma al'arsh daban. Ina fata an fahimta. Hujjar waɗancan shine duk inda aka ambaci sammai ana ambatan al'arsh, amma a nan gudun sai aka ambaci al'arsh haɗe da kursiyu. Sai suka ce to kursiyun a nan ne kaɗai aka ambace shi, amma al'arshi da sammai an ambace su wurare da dama cikin alkur'ani. Sai wanda ya nuna al'arshi shine kursiyu, kursiyu shine al'arshi. Amma wannan ai ba hujja bace ba, nazari ne kaɗai, nazari na fiqihu ko nazari wajen bincike wajen ka'idar larabci dan fitar da wani hukunci zai yi tasiri ne kaɗai idan ba a sami asar ba, in ba a samu riwaya ba daga annabi ko daga sahabi. In ko riwaya ta zo daga annabi ko sahabi, ai ba maganar ijtihadi, ba maganar dogaro da wata ka'ida ta larabci don fassara alqur'ani mai girma. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, wala ya'uduhu baya yin nauyi ga Allah hifdhuhuma, kiyaye sammai guda bakwai da kasai guda bakwai ba abu ne mai nauyi gare shi ba, duk da girman sama din, duk da girman kasan, amma tsare su da kula da su abu ne mai sauƙi a wajen Allah ta'ala. Shine ma'anan wala ya'uduhu hifzuhuma. Inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Wa huwa al-aliyyu al-azim. Ubangiji shine al-aliyyu maɗaukaki, sannan shine al-azim wanda yake mai girma. Ai kaji wannan surar dai a wannan fassara da muka yi, wannan aya kai a fassara da muka yi mata ta gurguje, lalle ta bayyana cewa ita ce azamu ayatin fil Qur'an al-Karim. Domin wannan fassara ce ta gurguje, inda min bi dalla dalla ko kalma kalma abin da za a bayyana a danganta kowace kalma ko kuma kowace jumla cikin ta da wata aya ta Alqur'ani da take gaskata ta ko wani hadisi da yake gaskata shi, da yanzu ba mu rabi ba, kuma zai iya yiwa ai haka din. To amma wannan misali ne dan mutum ya gane girman wannan sura a wannan aya kai lalle aya ce wadda take mai girman gaske. Wa huwa al-aliyyul azim, Allah shine al-aliyyu kuma shine al-azim. Da haka take cikin zikirai na dare da ake so mutum ya rinka yi. Ko manzon Allah ya nuna cikin hadisin Bukhari, idan mutum yana karanta ta da daddare, Ubangiji ta'ala zai turo masa mai kare shi har garin Allah ya waye, ba zai ga wani mummunan abu ba. Matukar mutum yana karanta ta da kyakkyawan niyya, kuma yana kyautata lafazin wajen karanta ta, kuma yana halarto ma'anar abin da yake karantawa da bakinsa, wannan shine tasirinta. Dan kila wani ya zo karanta ta sau 100 ba ta yi masa tasiri ba, wani ya zo karanta ta sau 200 ba ta yi masa tasiri ba. To kila baka karanta daidai ba, ko ka karanta baka yadda da abin ba, ko ka karanta baka san ma'anar abin da kake karantawa ba. Ma'anar kursiyu din bai gaskata ba cikin maganganunka da ayyukanka wanda kuma aqidarka ta zuci, to ya za ta yi maka tasiri? Kaga ba za ta yi maka tasiri ba ko ka karanta. Sai Allah ce
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله.